Ki wasa da wannan ni'ima wajen lalata su akan wani aiki da zai burge shaitan. Inna faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu as-sabil. Allah ya ce lallai mun shiryar da ɗan adam, mun shiryar da mutum as-sabil, tafarki mikekkiya da zai kai shi zuwa ga shiryar Allah Tabaraka wa ta'ala. Imma shakiran, ko mutum ya gwayi gari ya zama mai godiya ga ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar yin imani da Allah da gaskata manzanni da yarda da kaddara, wa imma kafura, ko mutum ya zama kafuri mai butulcewa ni'imar Allah, mai bauɗewa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Idan mutum ya yi haka, sai Allah ta'ala ya ce to idan yana da akwai tanadi da muka masa. Al'aran ma sai Allah ya ce ina.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna a atadana, lallai mu na girma ba na yawa ba. Idan kar wani daga cikin 'yan Trinity ya ce to a'a, a sai su ma a cikin alkur'aninsu an ce inna, a'a, inna na girma ba na yawa ba. Wannan nunul azama ce, ba nunul wato wannan ba, ba nunul jama'a ba, nunul azama ce, nunun da take nuna girma. Misali yanzu shugaba zai ce za mu muku kaza, ai baya nufin cewa su da yawan za su yi. Ina fatar mun gane, wai dan ya girmama kujeransa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya sunnanta hakan a cikin littafinsa Alkur'ani mai girma. Inna a atadna, lalle mun yi tattali, lil kafirina, ga waɗanda suka kafirce wa Allah, salasila, mun yi tattalin sarkoki, mari da za mu sanya su a ciki, wa aghlalan, da kukumi, wa sa'ira, da kuma wutan sa'ira. Allah ya sare mu. Salasil jam'i ne na silsila. Silsila ita ce sarka da ake ɗaure mutum da shi, wadda can cikin Suratul Haqqa da muka wuce a can baya, Ubangiji ya bayyana mana wannan sarka ɗin. Allah ya ce za mu ɗaure shi a cikin wata sarka zar'uha 70 zira'an, wadda faɗin kowane tsakanin sarka da sarka zira'in mala'ika Jibril 70 ne. Zira'i na mala'ika Jibrilu 70 shine wato tsawon wannan sarka ɗin, tsakanin sarka da wani sarka ɗin. Da shi ne kuma za a ɗaure kowane ɗan wuta. Allah ya sa ba ma daga ciki, ya sa iyayenmu ba sa daga ciki. Wa aghlal, za mu yi musu kukumi. Kukumi shine za a ɗaure hannayensu a ta bayan keyarsu. Za a ɗaure hannayensu ta bayan keyarsu. Yu'khazu bin nawasi wal aqdam. Za a haɗa goshi da keya a ɗaure, wani ɗaurin sai Allah jama'a. Wa sa'ira, bayan wannan ɗaurin kuma ga wuta. Allah ka sare mu ka saba ma daga cikinsu. Innal abrara, Allahumma ja'alna minal abrar.
Amin.
Innal abrara, lallai su mutanen kirki su ne al abrar. Lallai mutanen kirki yashrabuna min ka'asin, su kam za su sha daga wasu kofi, kana mizajuha, abin da aka surka a cikin wannan kofin, kafura, yana kanshin kafur. E, kafur irin na lahira ba na duniya ba, wannan mai ɗoyi irin na duniya, a'a, ba irin shi ba, kafur irin na lahira na aljanna.
Aike daga kin ji aljanna, kin san komai na cikin gidan aljanna special ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A aljanna akwai abin da idon ɗan adam ko aljani bai taɓa ganin irinsa ba saboda kyau. Kunnen ɗan adam ko kunnen aljani bai taɓa jin labarin irin wannan daɗin ba. Wala khatara ala qalbi basharin qattu. Kai a zuciyar ɗan adam ma sinkaya labarin bai taɓa sinkayowa a zuciyarsa cewa akwai daɗi da ta kamatu da irin daɗin lahira ba. Ku dubi duk daɗi da kika sani a duniyan nan, kaso 1 ne daga cikin kaso 100 na lahira. Allah ka kai mu aljanna, ka sare mu daga shiga wuta. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Ainan, wannan shine badali. Ainan wato wata idaniya ce, yashrabu biha ibadullah, wadda bayin Allah za a shayar da su, za su sha daga wannan idaniya din. Su ne auliya'ur Rahman, za su sha daga wannan idaniya din. Yufajjiruna ha tafjira, ana koro musu wannan ruwa korowa. Fajjara yufajjiru tafjir, idan ruwa ya fashe yana fesowa sai a ce fajjaral ai ma ruwa ya fashe yana zubowa. To menene ayyuka da suka yi aka ba su wannan aljanna? Allah ta'ala zai ambata mana.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ambata mana ayyuka da waɗannan suka aikata suka samu aljanna. Ni da ke ana faɗa mana cewa kuma ku yunkura, ku taso, ku yi riko da ayyukan nan, za ku samu aljannar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Menene ayyukan? Yufu da bin nazari, suna cika bakanci. E, duk alkawari da suka yi wa Allah suna cikawa. Yufuna bin nazar, suna cika bakance. Wa yakhafuna yawman, aikinsu na biyu suna tsoron wani yinin da kana sharruhu, sharrin wannan yinin ya kasance mustaqiran, mai tarsasi ne. Kun ga ayyuka guda biyu aka ambata mana a wannan aya. Aiki na farko shine bakance. Menene bakance? Aikin da yake ba dole ba a kanki, idan kika aikata shi, aiki shari'a ta shar'anta wannan aikin, kamar sadaka, kamar karatun Alkur'ani mai girma, kamar nafila, kamar salatin Annabi, kamar hailala da haukala da basmal, dukkan abin da za ki aikata wanda shari'a ya yarda da shi a aikace ya shar'anta shi, to wannan aikin da yake asalinsa mustahabbi ne akan ki aikata shi, sai ki wajabta shi a kanki da neman wani abu a gujar Ubangiji. Idan Allah ya baki wannan abun, za ki yi wancan ibada da kika ambata. Misali, ke ce kika ce idan Allah ya baki haihuwa za ki sayi rago Bijimin raguna guda uku za ki ba da sadaka da su. Wannan sai Allah ya baki haihuwa, to sai ki sayi ragunan nan guda uku, sai ki sadaka da su ko kuma ki walima da su. Ke ce kika ce idan Allah ya baki haihuwa za ki yi azumi 10 don neman godiya, don godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan ni'imar haihuwa da ya miki. To wannan daga kin haihu, kin fita daga jini, sai ki ƙoƙarin cika wannan bakancin. Annabi ya ce, man nazara an yuti Allah falyufi nazara. Dukkan wanda ya yi alkawari wa Allah, ya yi bakance zai yi wa Allah biyayya, to ya cika wannan bakancin nasa. Wa man nazara an ya'si Allah fala yu'si. Wanda ko yayi bakance zai saba wa Allah, to kare yadda ya saba wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ba a cika bakance sai in ya zame da'atan lillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan shine aikin su na farko, cika alkawari da suka ɗauka tsakaninsu da Ubangiji Jalla Jalaluhu. Yufuna bin nadar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna tsoron wani yini wanda sharrin wannan yini ya kasance mustatiran, mai tarsasi ne. A sai tsoron tashin alkiyama, tsoron tsayuwa gaban Allah, tsoron ranar alkiyama yana sawa ke rabauta duniya da kabari da gobe alkiyama. Aikinsu na gaba, wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci ala hubbihi, a su ma fa suna so wannan abinci. Hi aidun ila at-ta'am li'annahu aqrabul musamma, li'annahu aqrabul asma. Wa yut'imuna at-ta'ama, suna ciyar da abinci ala hubbihi, ba wai domin ba sa so ba, suna son wannan abincin, amma za su ɗauka su ba da ga wanda yake mabukaci. Waye suke bawa? Miskinan, suna bawa miskini. In an ce miskin, shine wanda bayi da abin da zai ci. Wa yatiman, suna bawa marayu, suna bawa maraya wadda babansa ya rasu kafin balagarsa. Wa asira, kuma suna bawa fursinoni waɗanda aka sare su ba tare da hakki ba. Wannan ayyuka mun samu ayyuka guda nawa? Guda uku. Aiki na farko, bakance, cika bakance. Aiki na biyu, khawfu yawmul akhirah, sayuwa, tsoron sayuwar a gaban Allah gobe kiyama. Sanar na uku shine it'amu ta'am, ciyar da abinci. Wata za ta ce, to ai ni bani da kuɗi. In dai kina iya samu ki sha kunu a yayin buɗe baki daidai da kofi ɗaya a gidanki, to Allah ya hore miki abin da za ki kyauta da shi. Sai ki sha rabi, ki dubi kuma mabukaci ki bashi rabin kofi. Annabi ya ce, ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Ka kiyaye kanka daga fadawa wuta ko da da sagin dabino ne. Kana da dabino kwara ɗaya, sai ka fasa, ka raba rabi ka bawa mabukaci, rabi kuma ka ci. Kuma duk inda ka samu abincin mutum biyu zai wadaci mutum huɗu. Da'amul isnai kafi salasa, abincin mutum biyu zai ishi mutum uku, abincin mutum uku zai ishi mutum huɗu, abincin mutum haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka ga kuma falala, idan mutumin yana azumi, kika ɗauki abinci kika bashi yana azumi.
Annabi ya ce za a baki ladar ciyarwa kuma za a baki ladar azumi na wannan yini ɗin. Yau in kika ba wa mutane biyar suka yi buɗe baki da abin da kika ba su, to kina da ladar mutum biyar a ranar tare da naki shida. In kika ba mutum tara da naki, ya zama azumi 10 kika yi a ranar. Wata fa kafin Ramadan ya kare tana iya yin azumi guda 100. Allah kuwa, za ta soya kosai, za ta yi kaza, ababen da ake buɗe baki da su, sai kiga tana za ta sayi dabino mudu guda, sai ta raba wa kowa uku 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 uku. To in kika yi sa'a waɗannan gaba ɗayansu suka ci wannan, sai Ubangiji Ta'ala ya baki ladar azuminsu ba tare da an nakasa musu lada ko da ƙwaya ɗaya ba ne. In za a ba su lada 10 a ranar, to ke ma kina da 10. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana arziki, ya ba mu ikon aiki da abin da muka ci. Ya zo a hadisin Tariq, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabin nan ya tambaye shi, ya ce: "Ayyul Islam khair? A cikin musulunci duka wane aikin ne ya fi, ya manzon Allah?" Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "An tut'imu ta'am wa taqra'u salama ala man arifta wa man lam ta'rif." Ciyarwa, an tut'ima ta'am, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama, ka ringa yaɗa sallama, ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya iyar da mu. Kuma waɗannan idan suka ciyar da abinci suna cewa: "Inna ma nut'imukum liwajhillah, mun ciyar da ku ne domin neman yardar Allah, la nuridu minkum jaza'an, ba wai don muna son sakamako daga gare ku ba, wala shukura, kuma ba don muna son godiya daga gare ku ba. Dalili da yasa muka yi haka, inna nakhafu min rabbina.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
وجزاهم.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Allah sarki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce su waɗannan mutanen suna cewa: "Inna nakhafu min rabbina." Dalili da yasa muke ciyar da ku, dalili da yasa kuka ga muke tsoron lahira, dalili da yasa kuka ga muke cika bakance, inna nakhafu min rabbina yawman, muna tsoron wani yini wadda Ubangijinmu ya ba mu labari fusaku na azzaluman mutane zai kasance abusan, ya turɓune, kamɓarira, saboda sanani, wato turɓunewa mai sanani. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, muna tsoro daga Ubangijinmu wani yinin da ya ba mu labari wadda fusaku za su turɓune a cikin wannan fusaku, a cikin wannan yini ɗin, saboda sanani da za su ga a cikin wannan yini, kamtarira, mafi sananin wato turɓunewa. To saboda wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce fawaqahumullahu, sai Allah ya sare su sharra zalikal yau, sharrin wancan yini, walaqahum nadratan wa surura. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa su, wato ya ba su nadra, haske na kyawu. In an ce annadara shine wato Allah zai baki kyau, kyau bi nafsil kalma, kyau da ake kiransa kyau, madarar kyau, ba irin kyau na duniya ba.
Wata kaga tana dariya, amma wallahi in baka kula ba za ka ɗauka kuka take yi. Wata idan ta tsaya a gaban madubi ta kalli fuskanta, in bata mai da hankali ba tsorata za ta yi. Amma a lahira, kyau da Ubangiji Ta'ala zai bai wa kowace macen aljanna, kai, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kyawun ya kai kyau. Wannan kyau ɗin, ita wannan matan za ta, saboda kyawunta, tana ganin jinin jikinta yadda yake gudu. Wannan jini na jikinta, oxygenated blood da non-oxygenated blood nata, za ta ga yadda yake circulating a jikinta. Tana ganin circulatory system ɗinta yadda suke yin aiki, tana ganin digestive system ɗinta, tana dukkanin systems na jikinta, tana ganin su yadda suke yin aiki saboda kyawu da Ubangiji ya yi mata. Ba kuma irin kayan duniya ba ne, sai ta ce, "Mai gida, ja min zip ɗina." Kwalliya za ta yi maka, amma wai sai ka taimake ta. Ai kafin ta gama ka riga da ka gama kallon kwalliya. Sai ta ce, "Ja min zip ɗina." Wani ɗan kwalin ma sai ta ce, "Taimake ni ka soka min ta baya." A lahira a'a, kina tunani kawai, hajiya, kina son irin wannan ɗaurin mai 6334 ɗin nan, sai ki ga irin ya sauka kanki. Kina son irin wannan kaya ɗamammu na duniya da aka ce kar ki sa, domin za ki zame kasiyatin ariyatin. To a lahira babu la man'a, babu la hajara fiha, babu wato takunkumi a lahira. Komai kike so, walahum fiha ma tashtahi al-anfus, duk abin da rai yake so akwai a gidan aljanna. To a wannan lokaci suka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Fawaqahumullahu sharra zalikal yawm." Allah ya kare su daga sharrin wancan yini din. Walaqahum, ya ba su nadratan wa harira wa surura, haske na kyau, Allah ya ba su kyau, wa sururan, da kuma farin ciki madawwamiya da ba ta gushewa. Ki tuna a duniyan nan, duk yadda kika kai kika kawo, za ki ga a wannan duniya ɗin, za ki ga wata rana za ki farka, haka kawai ki ji kina jin haushi. Haka kawai ki ji zuciyarki ya dugunzume, ki ji kawai ba kya jin daɗin komai. Saboda jarabawa da Ubangiji Ta'ala ya jarabe mu da rayuwar wannan duniya ne. Ubangiji Ta'ala ya sa mu wanye da duniya lafiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu gama da wannan duniyar lafiya. Insha Allahu Ta'ala, gobe idan Allah ya kai mu za mu tashi daga kan waɗannan ayoyi, saboda za mu ji sakamakon 'yan aljanna a gidan aljanna. Gobe za mu shiga aljanna tsundum, insha Allahu Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsawaita mana rayuwa, ya kai mu rai da lafiya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So, qamtariran, yani shadidan, mai tsananin gaske, shine ma'anan qamtarir. Kamar yadda na ba da sanarwa, wannan karatu Nas, akwai wata mata da ta ɗauki ɗawainiyar sa karatu da za a gabatar na wanda za mu buɗe shi ma yau, karatun da za a yi tafsirin maza, Hajiya Ramatu Sali Bello, injiniya kenan, Injiniya Ramatu Sali Bello ta ɗauki ɗawainiya, za ta sa wannan karatun insha Allahu ta'ala a cikin gidan rediyo na Nas. Ta biya kuɗin kusan 250,000.
Na gaba ɗayar watan Ramadan, minti 30 kenan, daga ƙarfe 10 ina ji zuwa ƙarfe 10:30 insha Allah ta'ala za a ringa samun wannan karatuttuka ɗin a NAS. Sanar wannan karatun namu na mata da muka yi yanzu, insha Allah ta'ala ƙarfe 6n safe, 6 na safe insha Allah ta'ala za a saka gobe, za ku ji wannan karatun insha Allah tabaraka wa ta'ala, ina ji 6 zuwa 7. In kuma an canza lokacin to za mu ba da sanarwa. Muna da lokuta guda biyu ne ko uku a Amana FM. Amana FM insha Allah ta'ala za su ma za su saka wannan karatu din ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 6:30 ina ji. Idan kuma an samu canji za mu sanar. Sanar Federal Polytechnic su kuma daga 11 dare zuwa ƙarfe 12 dare insha Allah ta'ala za su sa tafsiri da muke gabatarwa a Darul Hadis. Ga waɗanda suke son su bibiya insha Allah ta'ala za su bibiyi waɗannan kafafe. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.